Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Janaral Abdurrahman Tchiani ya tura saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Nijar wanda suke zaune a ƙasar Libya, kamar yadda a yanzu haka ya tura saƙon ne, inda a yanzu haka za mu saka muku cikakken bidiyon ku ji yadda saƙon ya isan musu da kuma yadda suka tarbi saƙon da aka turo musu. Domin kuwa ya tura wakilansa zuwa ƙasar Libya domin su isar musu da saƙon, kuma Allah ya kai su lafiya. Kamar yadda a yanzu haka za mu saka muku cikakken bidiyon ku saurara ku ji yadda saƙon ya kasance da kuma yadda 'yan Nijar ɗin mazauna Libya suka karɓi saƙon cikin aminci. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka ya kamata mutane su tsaya su saurara, kamar yadda a yanzu haka shugaban ƙasar Nijar wato kuma Abdurrahman Tchiani ya tura wani saƙo zuwa ga mutanen ƙasar Libya wanda suke zaune, kamar yadda a yanzu haka ka san cewa mutanen ƙasar Nijar wanda suke zaune a ƙasar Libya suna cikin wani hali sakamakon kaman da ake musu da kuma irin fatattakarsu da ake a ƙasar. Hakan ne sa suka yi kira ga shugaban ƙasarsu wato kuma Abdurrahman Tchiani, kuma kiran ya je, kamar yadda ya turo musu da wani saƙo mai mahimmanci, kuma aka zo aka sanar musu da saƙon. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, ga cikakken bidiyon ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda wakilan suka je zuwa ƙasar Libya suka sanar musu da saƙon da Abdurrahman Tchiani ya bayyana musu. Ga cikakken bidiyon ka kalla. Amma muna ƙara tuna maka dai, idan har baka danna mana subscribing ba, mai sauraro, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Da suke nan da sauran 'yan uwa da 'yan kasuwa, ina musu barka da zuwa. Monsieur le ministre, muna ɗauke da sako na matasa mai matuƙar muhimmanci wanda na gaba wanda ya zancen shi. Monsieur le ministre, zan dawo akan passeport. Monsieur le ministre, matasa suna cikin matsala akan passeport. Monsieur le ministre, passeport matasa na yin shi ne nan akan jika 55 65. Ana yin shi 35 mil a Niger. Monsieur le ministre, matasa sun ci maka wannan kuka gaban autorité na CNSP domin kukan su je sama wurin shugaba Abdurrahman Tchiani. Monsieur le ministre, bayan wannan akwai magana ta biyu ta 'yan kwaso. 'Yan kwaso suna ɗaukar lokaci cikin gidan kwaso. Muna da mutane fiye da 2,000 cikin gidan kwaso, amma in za a yi ta sai a ce mutum 100 ko 70 aka fita da su. Monsieur le ministre, OIM take ɗauka mana jirgi, gwamnati ba ta iya ba mu jirgin da za a ɗauka 'yan kwaso a hita da su a kai su gida. Monsieur le ministre, magana ta ta ƙarshe wadda zani ita ce akan matasa da suke nan Libya, akan maganar ɗaukan sojin da aka ce za a yi a Niger. Matasan Libya suna shirye a ɗauke su. Kullum kukan da suke son mu kai gare ku shine a ba da dama a ɗauke su aikin soji. Monsieur le ministre, moi aussi je suis ancien militaire. Na yi aikin soji, ina shirye, kuma akwai abokanina da ƙannena da suke shirye akan su ba da rayuwarsu akan ƙasarsu. Monsieur le ministre, mu ne 'yan TikTok mazamna Libya da muke yin gwagwarmaya akan ƙasarmu ko rai ko mutuwa. Ina muku fata alheri.
Za ka bani minti 2. Za ka bani minti guda. Minti guda. Yi presentan kaina ne.
Zaman ya yi Faransanci shi ko Faransanci, zan yi Hausa. Dan kowa da kowa ya shi abin da muka zo mu yi. Shugaban ƙasar mu, shugaban ƙasar Nijar, Abdurrahman Tchiani.
Shugaban ƙasar Nijar Abdulrahman Tchiani yana muku dubun gaisuwa da fata alheri. Ya ce mu zo nan Libya, wani aiki ne ya kawo mu Libya. Aikin ga abu biyu ne, har zuwa uku. Na farko dai akwai mafara da ake nan yi a nan Libya. Ya ce mu zo mu saurari me ake cewa, me ake nan yi, mu gani ina ake yi don Niger da ƙaru. Na farkon kenan. Na biyu, suka ba mu inci in mun zo nan ga mu yi magana da shugabannin Libya, hulɗa ta ƙasa da ƙasa, mu ga ina aka kwana. Na uku, tunda mun zo nan ga akwai 'yan uwanmu na Niger kuma da na IS wanda ke nan, mu ga mu canza da abun da ya kawo mu nan a Libya, alhamdulillah. Kuma duk abun da ya kawo mu har kawo yanzu, komai ya shi daidai, komai ya shi daidai. Kenan mun gamsu da wagga tafiya da muka yi, kuma in Allah ya yarda mun koma gida za mu gaya ma shugaban ƙasa da prime minister takin da ta yi kuma sakamakon da aka samu. Abin da muke so mu tambaye ku a sunan shugaban ƙasa da gwamnati na Ali Muhammad Lamine Zeine shine ku yi ƙasa addu'a. Niger tana son addu'a. Shugabanninmu suna son addu'a. Suna neman ku da wannan. Suna neman ku kuma da inda kuke, ku mance Niger, ku tuna da Niger. Abin da aka samu, lallai amfani da shi da ake, amma kuma ka a mance Niger. Shi ne abin da aka samu, in kuna iya ku aika Niger ko a yi wani aiki Niger, to sai a sa niyya, saboda komin daɗin ƙetare da bai ƙasa ka. To shi yasa ya ce a gaya muku wannan, ka a mance Niger, a ma ƙasa addu'a, a ma ƙasa aiki. Abu biyun gan ne ya ce in mun zo mu gaya muku. Kuma kun san ƙasa, inda ƙasa ke yau. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Saboda mutane suna haka ƙasanmu za ta rogashewa. Saboda mun ɗauki ta hanya, shugaban ƙasarmu ya gwada na hanya mun ɗauka da sojoji. Mutane suna kan cewa yadda ƙasa za ta rogashewa. To a kwana a tashi, yau an shekara. Kenan alhamdulillah. Abin da ya sa ƙasa ta tsaya kuma dan addu'a da aka yi ƙasa, da ƙoƙari da aka yi ƙasa, da kuma mun samu shugabanni na gari wanda ke tausaya ma ƙasa, ke tausaya ma Nijar. Allah sai ya kama mu. Kuma in Allah ya yarda, abu gaba zai tafi.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken rahoton tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda saƙon ya isar musu kuma suka ji farin ciki da yadda shugaban ƙasar nasu, wato kuma Abdurrahman Tchiani, ya nuna halin kulawa a gare su. Kamar yadda a yanzu haka wannan saƙon ya yi matuƙar yi musu farin ciki da kuma mahimmanci a dangane da lamarin zuwansu ƙasar Libya. Haka zalika kuma wannan saƙon da ya iske su ya tabbatar musu da cewa shugaban ƙasarsu yana sane da su kuma yana kula da su, domin kuwa a yanzu haka talakawan ƙasar Nijar suna farin ciki da zamansa shugaban ƙasar. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, na san cewa kai ma za ka iya tofa albarkacin bakinka a kan wannan rahoton da muka kawo maka, domin mutane da yawa su ma sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a kan wannan saƙon da ya tura musu. To mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.